Masu zaɓe, mutanen da nissa sun ka zaɓi Ƙaura, wallahi bai sa sun ka zaɓi Ƙaura ba.
Shi da aka
Shi da akanin gwamna, mutanen da nissa sun kai voting sun ka zaɓi Ƙaura ya hau gwamnan ga, wallahi shi da akanin gwamna bai sa sun ka zaɓi Ƙaura ba.
Wasu za su ce shi fa yana da mutane kowane yanki na ƙananan hukumomi, kai ko dukkanin yankin ka ne na Ɗan Galadima.
Buro Umaru ya kira ni kuma ya bani haƙuri a don abin da ban ji daɗi ba cikin lalurat wani da ya buga.
Wai wato abin yayi zafi an kai ga bugunka.
Eh, Wani cikin waɗannan yaran shi wani ya taɓa ni.
Akan nan kiran ya zama dalilin magance matsalar su, koko dai an kira ka ne ai magana?
A ya kiran da ya min ya zan dalilin magance matsalar su, saboda ya kira ni, ya yi magana, ya bani haƙuri, kuma ya magance, ya ba ni ya ba kuɗi da kaina.
A tiya
Abinda an musabbabi, mutane na da nace a sai ma jirage guda 11 suna an makasudin matsalar. Ya ce ba zai iya sai musu jirage 11 ba. Na ce a'a, iri ne kanin mai girma gwamna, talakawan gari da sun yi muna zaɓe, babu wata moriya da za su koma ci ta gajiyar gwamnati sai wani zaɓe. Mu ba su 1,500, 2,000 su koma yi muna zaɓe. Ba zai yi kan a ce ba a iya sai musu jirage 11 akan abin 170 170. Ba zai yi ba.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kuma arzikin sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar mai suna IMS Online TV, wato Information Management Services. Kuma a cikin shirin nan naku na Siyasa Rigar 'Yanci. Kar ku manta, shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne da ke ba ma 'yan siyasa dama domin su shigo mu tattauna mu kuma yi baje kolin al'amuran da suka shafi siyasar ƙasarmu Najeriya da ma jihar Kebbi baki ɗaya. A yau, shirin Siyasa Rigar 'Yanci ya yi nasarar sake gayyato muku matashin nan mai fashin baki kan al'amuran siyasa da kuma yau da kullum, wato Alhaji Hashimu Malami S Power, wanda aka fi sani da Ɗan Kadi. Alhaji Hashimu, mune maka barka da zuwa wannan zaure.
To, ina murna da Allah ya kawo mu wannan gidan TV muka koma haɗuwa kuma cikin ƙoshin lafiya.
Madalla. Alhaji Hashimu, la'akari da al'adan shirinmu na Siyasa Rigar 'Yanci wanda ke ba ku dama ku tattofa al'amuran da suka shafi siyasa tun daga matakin ƙasa har zuwa matakin jiha. In ta kama mu leƙa matakin gunduma, wato yankinka na Ɗan Galadima, inda nan ne ka hi shura, ka hi shahara, kuma kake da ɗimbin magoya baya.
Gaskiya.
To, abubuwa da yawa sun faru tun lokacin da muka yi hira a lokacin da ya gabata. Ka bayyana irin nasarorin da ka samu, musamman ta fuskar da ka ɗauki mutane ka kai su wurin wani jigo a cikin wannan gwamnati, aka tallafa musu da jirage domin su ci gaba da al'amuransu na yau da kullum.
Gaskiya.
Daga bisani wannan abun aka ce ya takalo tsuliyar dodo, inda su ma wasu mutane suka ga ya kamata ka taimaka musu, ka sama musu wannan tallafin da ka sama musu, wanda an ji cewa ka ɗauke su kun yi tattaki na musamman kun je wurin kanan gwamna Alhaji Shehu NUT, wanda aka fi sani da sarkin ayyukan Ƙauran Gwandu.
Gaskiya.
An ji kuma cewa hatsaniya ta ɓarke inda aka ga ana ta kunhon baki tsakanin ka da shi. Me ya haɗa ku wannan cece kuce inda aka samu wannan matsala?
Abin da dai zan ce, laluran mu da shi waɗanga matsaloli na gida na.
To.
Ka san abu in an ka ce ya koma na gida, to closing ɗin shi aka.
Wani na iya cewa ka ce matsalolin gida na, amma kuma gashi an ga ana tattauna su anan. Me yasa tun da na gida na ba a bar su ba?
Eh, abin da yasa ka ji na ce ma matsaloli waɗannan na gida na. Saboda lalura dai duk Allah ya kaddari ta faru, sai ta faru. Kuma an yi abu ya faru, kuma an ga yayi ba daidai ba. Saboda wanda duk ya kira jama'a ka taimake su, ka sai musu jiragen ƙetare ruwa, duk wahala ga wasu na muka wa ita. Duk wahala ga da gani suna muka wa ita.
To wai menene ainihin musabbabin dalilin da yasa kuka samu baraka da kai da shi?
Eh, abinda an musabbabi, Mutane na da nace a sai ma jirage guda 11. Suna an makasudin matsalar. Ya ce ba zai iya sai musu jirage 11 ba. Na ce a'a. Iri ne ƙanin mai girma gwamna. Talakawan gada da sun yi muna zaɓe, babu wata moriya da za su koma ci ta gajiyar gwamnati sai wani zaɓe. Mu ba su 1,500, 2,000, su koma yi muna zaɓe. Ba zai yi kan a ce ba a iya sai musu jirage 11 akan abin 170 170. Ba zai yi ba. To matsalar da muka samu kenan. Amma daga ƙarshe kuma shi Buro Umaru ya kira ni kuma ya bani haƙuri. A don abin da ban ji daɗi ba cikin lalurat, wani da ya buga.
Wai wato abin yayi zafi an kai ga
Eh, wani cikin waɗannan yaran shi, wani ya taɓa ni.
Akan me yasa ya kai ga jikinka?
To ban san, akan kila na yi magana da ni da
Kila ka yi magana da shugaba ne ko kuma
da mai gida ne. Eh, shi adali ya buga ni. To abin da ya sa ni ƙyale shi saboda wagga gwamnati ta mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, muna jin ciwo a ce mun kawo wani abu wanda a illa ga tahiyar ga mu. Ba daidai na gare mu ba. Shi yasa abubuwan duka dai an ka taru dai aka dunkule su aka ruha ma juna asiri. Kuma shi Umar Buro ya kira ni kuma ya ba hankuri, kuma tare da mutanen nan dattijawan nan da ni da su, tare da su.
To wannan kiran ya zama dalilin magance matsalar su koko dai an kira ka ne ai magana?
A ya kiran da ya min ya zan dalilin magance matsalar su, saboda ya kira ni, ya yi magana, ya bani haƙuri, kuma ya ce meye matsala, an ka gaya mai ga abin da duka an matsala, kuma ya magance, ya ba ni ya ba kuɗi da kaina.
A tai a sai musu.
A tai a sai musu duka jiragen su. Naira miliyan 1 da dubu 900 ni ya ba.
Allah sarki.
Hannuna da nashi. Kuma shi ya nuna yana iyawa. Abinda an nuna yana iyawa, babu abinda a siyasa irin kaga an samu baraka da wani da wani. Matsayinka na shugaba, ka yi tsaye wannan matsala kada ta shahe ku ku duka. Don abinda a shahuwa ku duka, wannan kuna iya, ana iya samun matsala sanadiyar wannan. Shi kenan an samu matsala da shi da waɗannan mutane, duk an hita.
An rasa su.
An rasa su. To kaga amma da yake cewa shi mai kula na ga al'amura kuma ya san abin da a daidai. Kuma yana biya haƙuƙuka bakin iya gwargwado iyawar shi. Kaga sai ya yi ƙoƙari ya yi closing ɗin wannan abin, kuma an kai clearing ɗin mutanen har da zuwa su yi mai godiya bisa ga abin da an kai musu.
A hirar da muka yi wancan kwanakin baya da suka wuce, wasu suna ta ƙorafe-ƙorafen cewa kwangila ce kake yi da sunan jirage, amma ainihin abubuwan da kake yi wai akwai tangarɗa cikinsu. Ana zargin kaman kana bita da ƙulli ko kuma akwai bululluɓa. Meye gaskiyar lamari?
Babu. Ainihin abin da an musabbabin wanga abu, yin wancan ma na farko, jidali ya zama. Abin da a jidalin da ya zammin, waɗanga da sun kawo ƙorafi, ni je ni sai musu jiragen ga. Sai mutanen shiyanmu, mutanen Takalauna. Sai mutanen shiyanmu.
Ok, na farko da aka sai Mutanen Takalauna.
Na farko. Mutanen Takalauna. An ka sai ma waɗannan mashayin ne Takalau suke. Sai mutanen namu yanki Suka jiya.
Suka jiya.
Mutanen shiyanmu. Sai sun kayo a cikin, ya za a yi in wa mutane Takalau hanya a sai musu jirage?
Ga naka na gida.
Ga nau na gida ban yi musu ba. Ga makwabtana da sauransu ban yi musu ba. Ni ce musu ba haka nan ba, roƙo sun kai. Don haka ko ku in kun roƙa, akwai inda a daidai mu je mu biɗi alfarma saboda ana yi muna in mun kace, saboda an san muhimmancin mu.
To me yasa kila tashin farko baka kai su inda ka roƙa ma waɗancan aka yi musu ba, kuma sai ka karkata zuwa ga Shehu? Me yasa ka zaɓi zuwa can?
Eh, abin da yasa ban kai su can ba saboda wancan ya riga ya yi. To bai kamata mutum ka kai shi ya wa waɗanga. Kamata ya yi wasu sun taso. Musamman abin da ya shafi sha'ani na kuɗi. Kamata ya aje a azama wani, ba wai koyaushe a ɗora zuwa wajen wancan ana azama waɗannan kayan ba. Ka gane abin nufi? Shi a dalilin da yasa wancan ya yi sai a je wajen wani.
To kila wani zai ce ka taɓa zuwa ma Shehu da wata buƙata ta wasu, ya yi maka ɗaya, biyu, uku, shi yasa da ka zo da wannan ya ce bai yi, kuma sai ka ga laihin shi.
Ni ran da niki ban taɓa biɗa alhorma ko ta naira 50 garai ba. Kuma ya kamata ya taimakon wallah shi kai ne.
To akan me?
Abin da yasa akan ya san irin wahalhalun da mun kai ga harkar ƙaura.
Saboda ƙanin gwamna ɗaya na. Amma ina Ƙanin gwamna, zama ne ƙanin gwamna ɗaya na shi.
Ɗaya fa ka ce ɗai. Eh, ta.
Amma irin wahalhalun da ni ga harka ta mai girma gwamna, bai yi ta ba.
A'a, uwa guda uba guda ba wasa ba.
Ko ba wasa na ba, bai yi ta ba. Abin da ya sa ni ce ma bai yi ta ba, mutane masu zaɓe. Ban ce ma mutane masu gewayewa bisa tabarmi da benci ba, a'a. Amma masu zaɓe, mutanen da nissa sun ka zaɓi Ƙaura, wallahi bai sa sun ka zaɓi Ƙaura ba.
Shi da a ƙanin
Shi da a ƙanin gwamna. Mutanen da nissa sun kai voting, sun ka zaɓi Ƙaura, ya hau gwamnan ga. Wallahi shi da a ƙanin gwamna bai sa sun ka zaɓi Ƙaura ba.
Wasu za su ce shi fa yana da mutane kowane yanki na ƙananan hukumomi, kai ko dukkanin yankin ka ne na Ɗan Galadima.
Ba, ai wato 'yan siyasa daban, 'yan siyasa daban, 'yan zaɓe daban, 'yan zama a cika tebur daban. Ina gaya ma. 'Yan siyasa daban, 'yan zaɓe daban, 'yan zama a cika tebur daban.
To meye bambancin su?
Abinda a bambancin su, shi zaɓe, zaɓe na. Waɗanda in lokacin zaɓe suna kana tsaye ko kuma suna da kishi na yi ma zuwa su zaɓi wanda kaka so su zaɓa. Ka gane? Su ko waɗanda 'yan siyasa, waɗanda ya zan lalura ta siyasa ake yi, ana son a ciyo kan mutane, an kama a ɗora wa mutane dabara, a yi na, a yi na, a yi wanga, a yi wanga hanya na, a yi, har dai Allah ya sa waɗanda ba su so su so. A yi tahiya. Su ko su 'yan siyasa. To su 'yan zaman, su waɗannan 'yan zaman tebur, kowa yi su. Don babu abin da suka iya yi.
Ba su komi.
Komi ba su iya yi. Iyakar su zaune ɗaya na suke, a gane su yau, gobe a gane su. Babu wani abu da su kuma ko an ba su yau, gobe suna za a gani. Jibi suna za a gani.
Kuma ƙara musu za a yi.
Ko yaushe suna aka gani wurin nan. Banda su babu wasu waɗanda aka gani. Kaga waɗannan ba ko ci gaba na ba.
Idan muka yi la'akari da jawabinka, waɗannan mutanen da ka ce ka kawo kuma sun yi zaɓe dalilinka. Wani zai ce to ai kila an baka kuɗin gyaran rumfa shi yasa ka kawo mutane. Ko cikin jikinka
Wallahi, ina so in gaya ma wani abu. Ni lokacin da an kai wannan zaɓen, duk abin da an kai, ban san mutum guda da ya ce min ga wani abu in tai in ƙara da shi in ba mutane na a yi zaɓen nan. Ban san shi ba.
Duk cikin jikinka.
Duk cikin jikina ni wannan lalura. Akwai wasu mutane da zan lissafa ma. Ɓarau-ɓarau.
To, mu tai.
Kuma waɗanga mutane jiki na ga mai girma gwamna.
To, mu tai.
Akwai wani mutum da aka ce ma Atiku Alƙali. Akwai wani mutum da aka ce ma Almu Uche. Akwai wani mutum da aka ce ma, wanda an ka ba kujerar ga Local Government Service Commission. Wanda an ka ba kujerar ga Tana Yaya. Da shi.
Ashiru Garba.
Shi, da shi, da wani na nan wanda an ka ce ƙanin matan mai girma gwamna na. Wanda adda gida can kusa ga gidan mai girma gwamna tsoho.
Usman.
Oh, Usman, Alhaji Usman Ɗandare. Da su lokacin da ina an mutane na guguwar ɗauka ta daga APC su kai ni PDP. Saboda mun hito can mun ka ce ba a taimake mu ba.
Na'am.
Su waɗanga, su an ka naɗa delegate na su tai su same ni. Su sun ka same ni. Ko da sun ka to, suna ni kai ma magana can baya na tara musu mutane wallahi sama ga mutum 1000. Ko da sun ka to duka wurare cike. Sun kai bayani, wallahi kowane su babu wanda ya ba da ko murtala tai. Ni gani, ni ne haɗa kuɗi na naira 300,000 da 200,000. Ni ce ga mutanen ga sun ba da, waɗanga sun aiko 300,000, ga 200,000 na nasa, sun ka zan 500, ni ce mutane su raba. Cikin jikina an kai wagga. Kuma waɗanga mutane da an kawo abin ga, har yau kowane iyaka ta yawa ya kulle gela ya ta da mota.
To ana cewa kila akwai wata rana da kila aka aiko aka ɗauke ka aka shiga mota da kai, kila ka ɗan samu wani lasawa, kila ba ka ganin wannan zai zama dalilin cewa kuɗin da ka saka ci riba?
A, ni babu wani da ya ɗaukan da mota, wallah babu shi. Ni babu wani da ya ɗaukan, babu wani da ya ɗaukan da mota.
To madalla. Jama'a masu kallon mu da sauraro, hira muke kawo muku a wannan tashar ta IMS Online TV a cikin shirin siyasa wanda masu iya magana kan ce rigar 'yanci. Za mu je hutun rabin lokaci mu nisa, mu sha ruwa, ku dakace mu.
Shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.